Ci gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 21 ga watan, a daren 14 ga watan 1, shekara ta 1444, wato 14 ga watan Al-Muharram kenan, 1444. Wannan kuma duk wanda ya daidai da 11 ga watan 8, shekara ta 2022. Wannan kuma shine ƙasar na 489 insha Allah cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, littafin ya Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfana da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina don cimma manufan da awarsa da fatan Allah i da nufi. Kafin fara karatu ga tambaya kamar haka. Wannan ce ina fama da lalura ta damuwa wacce ke hana ni karatu duk sanda na tashi, shine nake neman shawarwari da mafita akai. To, wannan abubuwa mutum zai ɗauki mataki biyu zuwa uku wajen maganin wannan abin insha Allahu ta'ala. Na farko dai, kamar da Ibn Qayyim ya ishara zuwa a cikin littafinsa Ighathatul Lahfan, irin wani abubuwan da ke hana mutum sakat suna tasowa ne galiban daga ƙarancin ilimi wani lokacin. Ƙarancin ilimi. Da haka muna ba mai wannan matsalar shawara ya ringa lizimtar majalis na karatu, ta yadda zai ringa samun wayewar kai da fahimta yadda ya kamata da kuma yadda zai fitowar lamarin. Na biyu kuma shine akwai addu'o'i da manzon Allah karantar na maganin damuwa suna da yawa. Amma daga ciki akwai Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazn wal ajzi wal kasali. Ku tsaye da wannan shi ma fa. Bidon